Kiɗan na dakta ne, an bar wa zabuwa zane.
Kashin baya.
Shirin na Allah ne, 'yan hasada ku gaggane.
Kashin baya.
To fa wannan sabuwar waƙa mai taken kiɗan na dakta ne, ma'ana an bar wa zabuwa zane, haka zalika kuma mahassada ku gaggane. Wannan waƙa ce wacce aka sake ta ko mu ce bayan iƙirari da kuma dambarwa da sabuwar cakwakiya da ta ɓullo, wanda shak ko mu ce shaka-shakan mawaƙa kuma shugaban ƙasar mawaƙan siyasa wato Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi iƙirarin cewa shi a yanzu matakinsa ya wuce na Dauda Kahutu Rarara, ma'ana yanzu laƙabin nasa ya canza daga Dauda Kahutu Rarara zuwa ga Dakta Dauda Kahutu Rarara. Ma'ana shi yanzu a matakinsa yana ganin cewa shi digiri na huɗu ya kimanta kansa, ya kuma ke ganin cewa ya samu wannan matsayi, wanda kuma wannan sabuwar cakwakiya da ta ɓullo ta haifo da manya-manyan abubuwa, wanda kuma kamar yadda kuka sani Dauda Kahutu Rarara dai ya kasance shi babban mawaƙi ne, haka zalika kuma mashahuri wanda ya daɗe a cikin wannan masana'anta yana fafutuka yana kuma fafatawa da shi, wanda za mu iya cewa Dauda Kahutu Rarara ɓarinsa ko mu ce a irin yanayin waƙar da yake yi, wato waƙar siyasa, samsam fa ba shi da sa'a a wannan ɓari, wanda kuma tabbas wannan sabuwar waƙa mai wannan take abu ne wanda zai ba wa mutane mamaki. Tabbas wannan iƙirari da Dauda Kahutu Rarara, wato shugaban ƙasar mawaƙa na Najeriya baki ɗaya musamman fannin siyasa. A gefe guda kuma bayan shugaban ƙasar mawaƙa wato Dauda Kahutu Rarara yana amsa suna a matsayin shugaban ƙasar mawaƙan Najeriya. A gefe guda kuma kamar yadda kuka sani wato takwaransa ne Naziru Sarkin Waƙa, wanda kuma yake amsa sunan Sarkin Waƙa. Shin yaya kuke gani a tsakanin wannan dambarwa da kuma cakwakiya da ake ciki a inda tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da kuma shugaban ƙasar mawaƙa wato Dauda Kahutu Rarara, wanda kuma kamar dai yadda kuka sani wannan iƙirari da shugaban ƙasar mawaƙan wato Dauda Kahutu Rarara da ya yi na matsayinsa na dakta a matsayin fannin waƙe, wanda yake ganin shi ya kimanta kansa da mutum mai daraja ta kamar kimanin digiri huɗu, wanda kuma wannan matsayi da ya ba kansa duk da cewa akwai wasu ƙalubale da suka fito suka bayyana cewa tabbas duk da Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayyana cewa shi a yanzu ko da asibiti ya je to fa inda aka ce dakta da shi ake, sai dai in cewa aka yi mai allura to shine za a nemi wani kuma na daban, wanda kuma wasu suna fitowa suna iƙirarin cewa tabbas wannan jami'a da Dauda Kahutu Rarara ya alaƙanta kansa da cewa ta ba shi wannan lambar girmamawa ta fito ta ƙaryata hakan, duk da dai har kawo yanzu babu wata hujja da ta yi nuni da abin da mutanen suke faɗa. Masu kallon mu da bibiyar mu, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan shafi namu, haka zalika kuma ku danna mana subscribing, haka zalika ku bayyana mana ra'ayinku a comment section da wannan bidiyo domin samun ingantattun rahotanni.